Sashen Hausa na Muryar Amurka yake magana daga nan birnin Washington DC. Masu sauraro, barkamu da wannan dare na yau Litinin 21 ga watan Fabrairu shekarar 2022. Baba Yakubu Makeri ne tare da Maryam Dauda da sauran abokan aiki daga nan birnin Washington DC muke farin cikin sake saduwa da ku a cikin wannan shirin. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa tsohon kwamandan rundunar aiki da cikawa DCP Abba Kyari ya kai kara a babban kotun tarayya da ke Abuja, inda ya nemi a bashi beli. Kwamitin rikon kwarya na jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ɗaga taron jam'iyyar na ƙasa wanda aka shirya yi a ranar 26 ga wannan wata. Hukumar Amurka da ke tallafa ƙasashe masu tasowa ta USAID ta tallafa ma wata ƙungiya mai zaman kanta a jamhuriyar Nijar da ta horar da 'yan jarida da fararen hula akan yadda ake tafiyar da kuɗaɗe a ƙasar. Bayan haka, gwamnatin ƙasar Ghana kuma ta fara ɗaukar ƙwararren matakan inganta sha'anin tsafta ta hanyar gina ba haya a cikin kowane gida. Akwai kuma labaran wasanni da za mu kawo muku, amma sai mun fara da jin cikakkun labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga cikakkun labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya amince ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin idan har Rasha bata ɗauki matakin soja ba akan Ukraine, a cewar wata sanarwar fadar White House a jiya Lahadi. A sanarwar, sakatariyar yada labaran fadar White House Jen Psaki ta ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov za su fara yin tasu ganawar a wannan makon a Turai. Wannan tattaunawar ta diflomasiyya na zuwa ne yayin da Amurka ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Rasha za ta kai farmaki a Ukraine, inda jami'ai suka tabbatar da cewa Amurka da ƙasashe abokan hulɗarta na Turai suna a shirye su sanya wa Rasha takunkumi yayin da suke mai da hankali akan ƙoƙarin warware rikicin cikin lamana. Psaki ta ce a shirye Amurka take ta bi hanyar diflomasiyya don ganin an samu maslaha. Haka kuma a shirye ƙasar take ta ɗauki matakai masu tsauri muddin Rashar ta gwammace ta bi hanyar yaƙi. Kuma a yanzu da alama Rashar na ci gaba da shirye-shiryen kai gagarumin farmaki a kan Ukraine nan ba da daɗewa ba. Mai magana da yawon Kremlin Dmitry Peskov ya faɗa wa manema labarai ranar Talata da ta gabata cewa har yanzu babu wani ƙwaƙƙwaran shiri akan ganawar Biden da Putin. Kuma irin wannan zaman zai faru ne idan shugabannin suka ga cewa abu ne mai yiwuwa. Firimiyan jihar New South Wales a ƙasar Australia Dominic Perrottet ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasar za ta bi sahun sauran ƙasashen duniya yayin da ta buɗe iyakokinta ga matafiya daga ƙasa da ƙasa bayan ɗage matakan COVID-19 da aka sanya kusan shekaru 2. A jiya Lahadi, ƙasar Isra'ila ta ce za ta bar masu zuwa yawon buɗe ido da ba su yi rigakafin cutar ba su shiga ƙasar daga 1 ga watan Maris. Duk da haka, za a buƙaci matafiyan su yi gwaje-gwajen COVID guda biyu. Ɗaya kafin su bar ƙasar da suka fito, daga nan kuma bayan sun iso ƙasar ta Isra'ila. Annobar COVID-19 ta shafi lafiya da kuma rayuwar jami'an lafiya a faɗin duniya. Hukumar Lafiya ta Duniya ta WHO da kuma ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙasa yanzu sun wallafa wasu ƙa'idoji akan yadda za a aiwatar da shirye-shiryen kare lafiyar jami'an lafiya. A yau Litinin, cibiyar samar da bayanan coronavirus ta Johns Hopkins ta faɗi cewa ta samu adadin mutum miliyan 424 da suka kamu da COVID-19 a faɗin duniya, kuma kusan mutum miliyan 6 suka mutu sanadiyar cutar. Cibiyar ta kuma ce an ba da rigakafin COVID-19 fiye da biliyan 10. A halin da ake ciki, sarauniyar Ingila Elizabeth mai shekaru 95 a duniya ta kamu da COVID-19 kuma tana fuskantar alamomin cutar marasa zafi. Amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyuka masu sauƙi a wannan makon, a cewar fadar Buckingham a jiya Lahadi. Fadar ta ƙara da cewa za a ci gaba da jinyarta kuma za ta kiyaye duk matakan da aka sanya. Charles ɗan shekaru 73, yariman masarautar mai jiran gado, a farkon watan nan ya fita daga wani taro bayan da ya kamu da cutar coronavirus karo na biyu. Wata majiya daga fadar ta ce ya gana da sarauniyar 'yan kwanaki kafin nan. Lafiyar sarauniyar, wacce ta fi daɗewa a kan karagar mulki a faɗin duniya, wani batu ne da ya ja hankali sosai tun bayan da aka kwantar da ita a asibiti a watan Oktoban bara saboda wata rashin lafiya da ba a bayyana ba, kuma likitocinta sun ba ta shawarar ta huta.
Wani jirgin saman yaƙin Iran ya faɗi a yau Litinin a wata unguwa a arewa maso gabashin birnin Tabriz, inda mutane uku suka mutu, ciki har da ma'aikatan cikin jirgin guda biyu, a cewar gidan talabijin ɗan ƙasar. Shugaban ƙungiyar agajin Red Crescent ta ƙasar ya ce jirgin ya faɗi ne akan wata makaranta, kuma cikin waɗanda suka mutu har da wani mazaunin unguwar. Wani jami'i a yankin, Muhammad Bagher Hanover, ya faɗawa gidan talabijin ɗin cewa dama a rufe makarantar take a lokacin da jirgin ya faɗo saboda annobar COVID-19. Ya kuma ce jirgin na yaƙi ne mai lamba F5, sannan kuma ya faɗo ne da misalin ƙarfe 9 na safe agogon GMT a tsakiyar unguwar Tabriz da ke Monajam. A yanzu haka dai ana kan gudanar da bincike. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNICEF a jiya Lahadi ya sanar da buƙatar gaggawa ta samar da tallafin kuɗi don taimakawa dukkan malaman makarantun gwamnati a Afghanistan a watan Janairu da Fabrairu. Yana mai cewa tallafin zai ba 'ya'ya mata da maza da ke tsakanin shekarun zuwa makaranta damar ci gaba da samun ilimi. Wani shirin ba da tallafin kuɗi na Tarayyar Turai da ke samar da kwatankwacin dala Amurka 100 a wata ga kowane malami zai tallafa wa kiyasin malamai maza da mata 194,000 a faɗin ƙasar waɗanda ba a biya su albashi ba tsawon wata 6. A wata sanarwa, UNICEF ta ce hukumar da kuma abokan hulɗarta sun ɗauki wannan matakin ne bisa la'akari da muhimmiyar rawar da malaman ke takawa ta ɓangaren ilimi a Afghanistan, inda ake da kimanin ɗalibai miliyan 8.800 da ke makarantun gwamnati. Muhammad Ayoya, wakilin ƙasar a UNICEF, ya ce biyo bayan rashin tabbas da wahala da malamai da yawa suka fuskanta tsawon watanni, UNICEF na farin cikin tsawaita tallafin gaggawar ga malaman makarantun gwamnati a Afghanistan da suka himmatu wajen ci gaba da koyar da yara.
To madalla, a gaida Maryam Dauda da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Tsohon kwamandan rundunar aiki da cikawa ta IRT DCP Abba Kyari ya kai kara a babban kotun tarayya da ke Abuja, inda ya nemi a bashi beli biyo bayan kama shi da hukumar yaƙi da fatauci da shan miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta yi. Ga dai Hassan Maina Kaina da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto da ya aiko mana daga birnin Abuja.
Abba Kyarin, wanda ya bayyana hakan cikin wata takardar koke da ya gabatar a gaban babbar kotun tarayya da ke nan Abuja, ya nemi kotun da ta bayar da shi beli. Barista Hamza Nuhu Dantani na ɗaya daga cikin gungun lauyoyin da ke kare DCP Abba Kyari.
An shigar da ƙara riƙe shi da aka yi ba tare da an yi la'akari da hakkin shi na ɗan adam ba. An riƙe shi tun 12 ga watan, kuma yanzu yau kusan 21. Kaga a ka'idan doka bai kamata a ce a riƙe mutum sama da awa 24 ba. Ba yanzu ba ma awa 24 ba ne, ana maganan kwanaki sama da kwana kusan kwana 11. Yanzu an daga karan zuwa 24, to ana so ita kotu ta ba da umarnin a gaggauta sake shi saboda a duba yanayin lafiyarsa, a gaggauta sakin shi Abba Kyari.
A kuma wata makamancin irin wannan kara, ɗazun nan wasu gungun masu fafutuka a Najeriya sun shigar da wata kara ta daban a gaban babbar kotun Abuja, inda su ma suke neman a ba da belin na DCP Abba Kyari. Garis Gololo na ɗaya daga cikin waɗanda suka shigar da wannan kara.
Abin da sa muka shigar da wannan kara ɗin, mun ga shi yaro ɗin kamar shi ne hero ɗinmu a police ma gaba, saboda barayi nawa ya kama. Trafficking ɗin nan ko mene na wancan hopik nan ba tabbatar da shi. Saboda haka bincike za a tsaya a tabbatar cewar wannan abun haka ne, amma kawai daga zuwa an kama yaro an tsare shi, ba binciken ba yi ba, ba a tabbatar da binciken ba, da mu mun je kotu a ba shi beli.
Malam Nasiru Zaharaddin da ke sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya na bibiyar wannan magana.
Beli a irin wannan matsayin da ake ciki yana da haɗari. Ko da yake a kan shi kes irin na Abba Kyari babu wani haɗari, domin me? Domin akwai wata tuhuma da ake masa a Amurka, kuma ko da an ce an belinsa zai gudu, ba shi da gurin da zai iya buya saboda wannan tuhuma da take kansa. Tabbatar da cewa an ɗauki hukunci a kansa cikin gaggawa, an kai shi an gurfanar da su a gaban kotu. Ana cikin binciken nan, idan aka ce za a sako shi, to wataƙila binciken zai samu tasgaro.
Tuni kuma wannan batu ke ci gaba da jan hankalin lauyoyi a sassa daban-daban na Najeriya. Babban lauyan tsarin mulki, Barista Yakubu Sale Bawa.
Shine shugaban ƙungiyar lauyoyi na jihar Filato.
A maganar beli da Abba Kyari yake nema, gaskiyar ita ce yana da wannan damar da kundin tsarin mulki ya bashi na cewa ya nemi beli. A yanzu duk wannan tuhumar da ake masa duka, doka ta ce har yanzu ba a ce shi ya aikata laifin ba. He is presumed innocent until contrary is proved. Beli dama ce da kundin tsarin mulki ya bashi. Wannan haƙƙin shi ne kuma ya tabbata ya nemi beli ba laifi ba ne. Bai da lafiya. On medical grounds bai da lafiya. Zai yi kyau kuma a duba alkali a yi masa adalcin cewa a bashi beli. Shine muke magana, the essence of bail is for the accused person to attend his trial.
Hassan Maina Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To madalla, a gaida Hassan Maina Kaina da wannan rahoton. Kwamitin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni ya ɗaga taron jam'iyyar na ƙasa wanda aka shirya yi a ranar 26 ga wannan watan. Wannan ya biyo bayan wata takardar sanarwar hakan da kwamitin ya aika zuwa ga hukumar zaɓe ta ƙasa. To ko menene hujjar yin haka? Wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda na ɗauke da ƙarin bayani.
Kwamitin ya sanar a takarda da ke ɗauke da sa hannun shugaban kwamiti kuma gwamnan jihar Yobe Mai Mala Buni da kuma sakataren kwamiti James Akpan Odo Edehe cewa za a gudanar da taron shiyoyi ranar 26 ga watan Maris na bana a maimakon taron ƙasa kamar yadda kundin tsarin jam'iyyar ya tanada. Farfesa Al-Mustapha Usuji shine daraktan tsare-tsare na jam'iyyar APC, ya ba da hujjoji kamar haka.
Ita jam'iyya kullum tana duba abin da ya dace da abin da ya dace da doka, ko da ita hukumar zaɓe ta ƙasa kina ganin akwai lokutan da za ta sa zaɓenta, za ta ce za a yi zaɓe lokaci kaza, ta duba ta ga cewa kuma akwai wani akasi da aka samu, ta canza wannan lokacin. So haka ita ma jam'iyya take dubawa, kamar ita uwar jam'iyya, wato wacce ake kira National Working Committee, an ambace ta a daftari na 12 a ƙaramin sashi na 4. Sannan su shugabannin yanki an ambace su a daftari na 12 a ƙaramin sashi na 6. To kin gani akwai wanda zai iya fitowa ya nuna cewa bai amince ba da zaɓen su a rukuni ɗaya ko a bai ɗaya.
A nashi nazarin, sanata mai wakiltar Katsina ta Arewa Ahmad Babba Kaita ya ce ba karfa karfa za a yi wa mutane ba, wannan mataki shine mafi a'ala domin za a ba al'umma dama na zaɓen shugabanninsu.
Mu ne muka assasa wannan abun, kuma in ba mu tashi muka yi gyara ba, muka yi gyara na fi sabilillahi, to wallahi akwai matsala.
To ina mafita yanzu?
Ai shine na ce miki mafitar shine kowa ya aje wannan magana kwaɗayin mulkin da son yadda za yi shine abin nan. Mu maida mu mutane abunsu, mu ga yadda za mu jawo su, mu dawo da su cikin wannan. Domin daga lokacin da Buhari ya karɓi mulki a ƙasar nan a 2015, talaka ya gane cewa in ya hito da ƙarfin ciya zai iya tankwasa, kuma babu yadda za ka yi da shi. Kuma zaɓen mu yana ta ƙara zama ingantacce.
A wannan ɓangare kuma, ƙwararre a fannin siyasa kuma malami a jami'ar Abuja, Dr. Faruk Bibi Faruk ya ce dole ne a yi dokoki da za su taimaka wa al'umma domin ci gaban ƙasa.
Najeriya tana cikin ƙasashen da suke amfani da tsarin mulki wanda yake cikakke, ingantacce, wanda dokoki suna ciki sosai, wanda za a iya tafiyar da al'umma a zaman lafiya da kwanciyar hankali. Akwai gyararraki saboda dai ɗan adam ne wa'annan dokoki, kuma dole dokokin ɗan adam ba za su iya zama kama sun zama daidai cikakku ba, ɗan adam baya cika 100. To sai ya zama na al'adan 'yan Najeriya ne a rinka turjewa akan dokokin da aka yi ba tare da ana canza tarbiyya da yanda 'yan adam yake rayuwarsa a Najeriya ba.
Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda da wannan rahoton. Har yanzu dai kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Hukumar nan ta ƙasar Amurka mai agazawa ƙasashe masu tasowa, wato USAID, ta tallafa ma wata ƙungiya mai zaman kanta a jamhuriyar Nijar da ake kira Shiga, mai fafutuka akan kyakkyawan jagoranci, inda ta kawo babbar kotu mai kula da sa ido akan dukiyar ƙasa, ta ba fararen hula da 'yan jarida horo game da yadda ake tafiyar da kuɗaɗen ƙasar. Ga dai Tamar Abari da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton.
Hukumar ƙasar Amerika wato USAID ita ce ta tallafa ma ƙungiyar ta Shiga, Sahel Human Voice in Governance Activity, Inda ta kawo ma'aikata na babbar kotu ta ƙasa, wato Cour des comptes, mai ƙididdigewa da kuma binciken dukiyar ƙasa, da bayar da wannan horo ga 'yan jarida da kuma ƙungiyoyin hararen hula. Abubakar Abdu shine jagoran ƙungiyar ta Shiga.
Shi projet kin program Shiga kan jagoranci ne. Na fari, yana aiki da 'yan hula da 'yan gidan radio. Na biyu, da ma'aikatan gwamnati. Na uku, shi wannan project yana so jifa-jifa tsakanin ma'aikatan gwamnati da 'yan farar hula su samu zama guri guda don su samu tattauna kan abin da ya shafi tafiyar ƙasa. Shi wannan horon kenan yana tafiya da wannan kudirin na biyu ko da uku. Mun tara 'yan farar hula da wata ƙungiya wadda ake ce ma Cour des comptes, babban koti ta ƙasa. Ita wannan babban kotun ta ƙasa ba kowa san aikin da take yi ba. Kuma ina tsammaha a nan dai jihar Damagaram zau wata ce kusan ta fara zance ta zo ta tattauna da 'yan hula da journalist don ta kwatanta musu ga irin aikin da take yi. Ita ko wannan kotun aikinta da kwai aiki wanda suke yi na verification, wanda suke bincike kan tahiyar dukiyar ƙasa.
Suleiman Jibo, ɗan ƙungiyar farar hula da ya halarci wannan horo, ya ce sun samu wani ƙarin aiki.
Mu da sunanmu na 'yan farar hula sun ba mu hanyar ke suna da kundi wanda suke duka rahoto a ciki, kuma mu ma muna iya shiga cikin wannan rahoton mu ga aikin da suka yi, saboda mu ja hankalin gwamnati kuma duka wanda suke yin alhabadana da kuɗin kasa a ga yadda ya kamata a kiyaye wannan.
Shi kuwa Sale Sarkin Baki na ɓangaren fadar mai martaba Sultan na Damagaran cewa ya yi zai ba su damar wayewa ƙananan hukumomi kai.
Abin da ya shafi collectivity, kun san abubuwa ne wanda yake ƙananan hukumomi akwai matsaloli da yawa a cikin na rashin ganewa aikin yadda yake. Amma albarkacin wannan, mu da yake muna aiki tare da su, muna control citoyen a cikin ayyukan da muke kenan, kin ga ai wannan abu ne wanda ya ba mu dama wanda mu ma mu tada su, mu gaya musu ga yadda irin abubuwan inda ba su gane ba.
Sau da dama dai akan samu matsaloli na jagoranci har ta kai ga yin almundahana da dukiyar ƙasa. Ko me suke jira daga waɗannan da suka samu wannan horo?
To, sai kin san horon aka yi shi ana jiran wannan abin a wallafa shi. Tunda ita wannan kotun ta ƙasa a can birnin Yamai take. Yawa a nan gurin a karkara in ka tambaye su mece ce ma aikin su ko ita wannan kotun ta ƙasa ya take, mutane ba su santa ba. Kenan su yan horon hula da ku yan gidan radiyo da muka zo muka ba ku horo, ku ya kamata ku wallaha ku kwatanta ma al'umma da ko ta kotu tana na a ƙasa wanda take irin wannan aikace aikace, wanda ya bambanta da kotu irin wannan na kusa wanda muka san su kamar su justice.
Tamar Abari, Muryar Amurka daga Damagaram a Jamhuriyar Nijar.
A gaida Tamar Abari da wannan rahoton. Idan ko muka leƙa ƙasar Ghana, ƙididdigar Majalisar Ɗinkin Duniya ta nuna Ghana na cikin jerin ƙasashen nahiyar Afirka da ke fama da matsalar bahaya a fili. A don haka gwamnatin ƙasar ta bullo da wani shiri na inganta sha'anin tsafta ta hanyar kira ga jama'a da su gina bahaya a cikin gidajensu. Wakilinmu a birnin Kumasi, Hamza Adam, yana ɗauke da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Gidaje shida cikin bakwai ne ba su da makewaya a Ghana, hakan kuwa a faɗar manazarta na mai da hannun agogo baya a yunkurin da ƙasar Ghana ke yi na ba da nata gudunmuwa gurin raya ci gaba mai dorewa na Majalisar Ɗinkin Duniya. Kalilan daga cikin al'umman da ba su da gidan ba haya a gidajensu ke dukufa kan makewayan jama'a, kazalika wasu na zuwa fili ne kawai su yi ba hayan. Al'umman masugunin Ababu da ke gundumar Asokore Mampong, gunduma mai mafi yawan jama'an jihohin Arewa mai nisa, sun koka bisa matsalan ba haya a fili da suke fuskanta, inda suke cewa ba sa iya cin abinci saboda doyin ba haya a bayan gidajensu.
Masara dai kan muna kwasa asuba, mazaje kashi nan ne haka za ka gansu sun je ruwan su ma bisa can suke fitowa da butocinsu zo su taya suna kashi. An kai magana sha ci ba ɗakin ka ba ne. Da nan dai na sha zagi har na gaji. Ba mu zauna ko cikin gida mu ci abinci. Ya zama muna matsala. Ga kashi, ga kuɗa, ga sauro. Yanzu wani ciki za mu kama? Mu da yaran mu duk ciwo. Yau za ka je asibiti ma ashe ka bar dariya. Ya ka bar da wanga duka ciwo ne.
To toilet nan kuma da ake yin nan cikin dare da asuba suke wannan. Sai su hula ciki. Ka saka toilet, ka nemo roba ka yi zo ka saka, amma ka aje shi public hakan gadda.
Gwamnati dai ta ce ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba a kokarinta na neman shawo kan wannan matsala ta ba haya a fili, a don haka ta bullo da shirye-shirye da dama, ciki har da shirin babu makewaya babu aure, wato No Toilet No Marriage.
The slogan we are living here with is "No toilet, no marriage."
Wadda ya tanadi 'yan mata gurin ɗakile wannan matsalan.
Shirin da fadar ministan tsafta a Ghana ta ɓullo da shi zai mai da hankali ne gudun kira ga mata da kada su amince a duk lokacin da maza suka tuntube su da batun aure ba tare da makewaya a gidajensu ba. Honorable Cecilia Dapaah, ministan tsafta a Ghana, ta jaddada shawarar cewa kada 'yan mata su amince da auren da mijin baya da gidan bahaya.
Young lady getting married or engaged, and the young man has no toilet in his home. Don't agree.
Da alamun wasu 'yan matan sun amince da shawarar gwamnati, amma da sharaɗi.
Sunana Suwaiba.
Ya kika ji da wannan shawara?
Eh, yayi shawaran da government ya baye da yayi, because kamar toilet na cikin gida ko kawai yayi kyau sosai.
Suka mukaddara na tuntube ki da batun aure, ban da toilet, baki amincewa?
Ah.
Sunana Hadiza Muhammad.
Mukaddara namiji ya tuntube ki da batun aure, in bai da toilet, bisa shawara da gwamnati ya bayar, kin ya auren ko baki?
Amma da ban yi da ya zo ban yi, don in toilet na cikin ɗaki da yana da kyau. Amma da gwamnati kuma ya taimaka kowane gida ya taimake su ko da a musu toilet su ta biya dai, wannan kuma ya yi.
Sunana Radiya, na amince da maganan gwamnati don ni kana toilet gidanka ina prevent wani cutar da aka samu isa na amince da maganan gwamnati.
Sai dai Ghana na lakumi fiye da miliyan 190 na dalolin Amurka a ƙoƙarin da take yi na magance matsalar rashin tsafta a kowace shekara. Hamza Adam, sashen Hausa na Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.
A gaida Hamza Adam da wannan rahoton. To sai dai kakai nisa, za mu sake dawowa gare ka. Kada a shafa, har yanzu ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Kafin mu ci gaba, bari mu shakata da wannan faifan.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunjiya, zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Allah sarki ɗaya shi muke bautawa kai da ni. Mai ne maka wanda ba kyau don Allah ka sanar da ni. Yankin mu guda ɗaya ga ƙasar mu guda ɗaya kai da ni. Mu zauna lafiya kar waɗansu sun samu a matsala.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Mu yarda da 'yan uwa banda kushi ko zagin wani. Masifa babu kyau tun da an yi a baya ko mun gani. Mu daina bakin cikin juna, Allah ke magani. Mu bar jin yanzu ga zo mu taru mu zauna lafiya.
Mu zauna lafiya al'umma ta ƙasa ta kunciya. Zama lau lafiya shine cigaban Najeriya.
Masallaci ka je coci ya fito duka kun tsaya. Ku gaisa sai ku ce an tashi kallau yau lafiya. Bautar Allah muke, Allah kuwa shine don ɗaya.
Yanzu ko ga Hamza Adam ya sake dawowa da shirinmu na gaba.
A yau za mu fara a gasar Premiership ne na ƙasar Ingila, a inda a jiya Manchester United ta lallasa Leeds United da ci 4-2. Hakan ya sa Manchester United ta baiwa West Ham tazarar maki 4 a teburin Premier League. A yanzu dai Manchester United na da maki 46 a mataki na huɗu a teburin. Sai dai ga yadda teburin Premiership din ya kasance a ƙarshen makon da ya gabata. Manchester City na da maki 63, Liverpool ke na biyu tana da maki 57, Chelsea tana na uku tana da maki 50, kazalika Manchester United tana da maki 46. Sai dai ko daga gurbi na gajiyayyu a Premier League ɗin nan, Watford tana da maki 18, tana mataki 18, kazalika Burnley tana da maki 17, tana mataki na 19, kazalika Norwich City tana da maki 17, tana mataki na 20, wato na ƙarshe kenan. A gaggauce bari mu leka gasar La Liga, inda Barcelona ta casa Valencia da ci 4-1 a gida. Hakan ya bata damar komawa mataki na huɗu a teburin La Liga. Pierre Emerick
Oba ne ya ci kwallaye biyu, kazalika Frenkie de Jong tare da Pedri suka ci kwallaye ɗaya-ɗaya. A yanzu dai Barcelona na kankankan da Atletico Madrid da ita ma ke da maki 42, amma Barcelona na da wasa ɗaya da bata yi ba tukuna. Sai dai ga yadda teburin La Liga na ƙasar Spaniya ya kasance: Real Madrid tana da maki 57, ita ke na farko. Na biyu Sevilla tana da maki 51. Na uku Real Betis tana da maki 46, kazalika Barcelona tana da maki 42. Sai dai ku gurbin gajiyayyu Cadiz tana da maki 20, tana mataki na 18. Deportivo Alaves tana da maki 20, tana na 19. Kazalika Levante tana da maki 14, kuma ita ce na ƙarshe, wato 20. A gaggauce bar mu tattaki zuwa nan nahiyar Afirka, a inda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya wato FIFA ta sauya ranar karawar tawagar Ghana Black Stars da tawagar Super Eagles na tarayyar Najeriya daga ranar 24 zuwa ranar 25 kenan ga watan Maris ɗin bana a wasan ƙarshe na neman shiga gasar cin kofin duniya da ƙasar Qatar za ta karɓi bakoncin ƙasashe a sassa daban-daban na faɗin duniya. Sai dai wasan farkon za a yi ne a filin Murzaleda ta Cape Coast Sports Stadium. Kazalika wasa na biyu tsakanin Ghana da Najeriya ɗin za a yi ne a filin Murzaleda na Moshood Abiola na birnin Abuja a tarayyar Najeriya. Shi ma wannan karawar za a yi shi ne a ranar Talata 29 ga watan Maris ɗin wannan shekara ta 2022. Hamza Adam, sashen Hausa na Muryar Amurka, Kumasi, Ghana.
To madalla, a gaida Hamza Adam. Yanzu kuma ga Maryam Dauda ta dawo da takaitattun labaran duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya amince ya gana da shugaban Rasha Vladimir Putin idan har Rasha bata ɗauki matakin soja ba akan Ukraine, a cewar wata sanarwa daga fadar White House a jiya Lahadi. A sanarwar, sakatariyar yada labaran fadar White House Jen Psaki ta ce sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken da ministan harkokin wajen Rasha Sergei Lavrov za su fara yin tasu ganawar a wannan makon a Turai. Wannan tattaunawa ta diflomasiyya na zuwa ne yayin da Amurka ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar Rasha za ta kai farmaki a Ukraine. Firimiyan jihar New South Wales a ƙasar Australia, Dominic Perrottet, ya faɗa a yau Litinin cewa ƙasar za ta bi sahun sauran ƙasashen duniya yayin da ta buɗe iyakokinta ga matafiya daga ƙasa da ƙasa bayan ɗage matakan COVID-19 da aka sanya kusan shekara 2. A jiya Lahadi, ƙasar Isra'ila ta ce za ta bar masu zuwa yawon buɗe ido da ba su yi rigakafin cutar ba su shiga ƙasar daga 1 ga watan Maris. Duk da haka, za a buƙaci matafiyan su yi gwaje-gwajen COVID-19 guda biyu, ɗaya kafin su bar ƙasarsu, daga nan kuma bayan sun isa ƙasar. A halin da ake ciki, sarauniyar Ingila Elizabeth mai shekaru 95 a duniya ta kamu da COVID-19 kuma tana fuskantar alamomin cutar marasa zafi. Amma ana sa ran za ta ci gaba da gudanar da ayyuka masu sauƙi a wannan makon, a cewar fadar Buckingham a jiya Lahadi. Asusun tallafawa yara na Majalisar Ɗinkin Duniya da ake kira UNICEF a jiya Lahadi ya sanar da buƙatar gaggawa ta samar da tallafin kuɗi don taimakawa dukan malaman makarantun gwamnati a Afghanistan a watan Janairu da Fabrairu. Yana mai cewa tallafin zai ba 'ya'ya mata da maza da ke tsakanin shekarun zuwa makaranta damar ci gaba da samun ilimi. Wani shirin ba da tallafin kuɗi na Tarayyar Turai da ke samar da kwatankwacin dala Amurka 100 a wata ga kowane malami zai tallafa wa kiyasin malamai maza da mata 194,000 a faɗin ƙasar waɗanda ba a biya su albashi ba tsawon wata 6.
To masu sauraro, baki ɗayan abin da ya sauwaka kenan a jerin shirye-shiryenmu na yau, sai kuma gobe in Allah kai mu za ku ji wasu abokan aikinmu ɗauke da wani sabon shirin. Amma kafin mu yi sallama da ku, bari mu mika ta'aziyya ga abokin aikinmu Murtala Faruku Sanyin na rasuwar kanwansa Maryam Abubakar, wadda ta rasu a yau Litinin a asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo a Sokoto. Allah ji kanta ya gafarta mata ya ji kan sauran magabata baki ɗaya, mu ma ya kyautata namu zuwa. Yanzu a madadin Maryam Dauda da ta taya ni gabatar da shirin da kuma Julie Lazar Gresham da ta ba da umarni da ma injiniyanmu na wannan daren. Baba Yakubu Makeri da na shirya na kuma gabatar daga nan birnin Washington DC nake sallama da ku. Mu kwana lafiya, Allah ba mu alkhairin nan nasa, amin summa amin. Salamu alaikum.